Kamar kwanaki da aka zo aka darawa malamai masu rikodin ko aka kwashe da kyar wayar Badar ta sha, ima ya makale ta, ya danna da gudu, da kyar ya shiga gida ya kulle. An lura ga su kwamfuta da sauƙi, kuma wannan da aka ƙwace wayoyin kwamfuta sai ya rubuta ciki a kai, aka tattaka shi da kwamfuta, ba su dai Allah ya sa ba su ganta ba, bai bata a ɗakin ba da suka bincike aka danne. To kaga shi ma wannan akwai abubuwan da tunda manufansu sarahatan kisa ne suka zo yi. An lura kuma akwai wani mutum da yake yana ɓangaren wasu mutane, daidai lokacin da suka kawo harin fa, Badarin ya gudu ya shiga wani gida, sai zo yake bu kwangon buɗe, ni ne wane, ni ne wane. Badarin yana buɗe sai gashi da ɗan gatari gizago fa irin na mahauta. Ai na gano su lokacin da suka zo, kamar in zo in ce muku ga wasu mutane nan, to sai na ce bari in maza in je gida in samo makami sannan in zo. To shine kuma gashi sakan 3 ba tsakanin yi yana rufewa fa sai gashi ya zo gwangwan operation din masu operation din fa, shi kuma sai gashi ya zo gwangwan gwangwan yana buga, yana buɗewa sai gashi da ɗan gatarin zai shi ma nasara. Ku duba ku gani yanzu nan inda wajen 'yan sanda aka kai, ai kaga akwai bincike da ɗan gatari ba gizago irin na 'yan ta'adda na kisa. To kaga kisa aka zo yi, Allah ta'ala bai yadda. To ka irin wannan shi ma wani bala'in ne babba, sai aka kautar da shi, aka mai da shi kan waya. Da yanzu wata magana muke yi, aka mai da shi kan wayoyi da sauran wasu abubuwan na daban da ba a rasa ba. Da yanzu wata magana muke ba wannan ba. To daɗa haka Allah yake da ikon sa.